Askari na'am. Wa kawula Abhari, Malam Abhari ya yi kaito ruwayatun ruwaya cewa ana ganin idan ka samu ruwa kafin lokaci ya kubuce, yawwa, ko da lokacin ya kusa karewa, ai kaga yana bayani a ce ka samu ruwa, ga ruwa tare da kai, to amma kuma in ka ce za ka yi aiki da shi lokaci zai kubuce. To mazhabin mutanen Magrib suka ce kawai kai taimama ka ƙyale ruwa. Su ko mazhabin mutanen Iraki ka ce a ko da lokaci zai kubuce, tunda dai ga ruwan, ai taimama da ruwan. To akan wannan magana tsakanin mazhabin Maghrib da mazhabin mutanen Iraki, Malam Abhari ya kaito ruwaya tun ruwayoyi. Na'am. Waya taimama, ya taimama da bijami'i, da dukkan anwa'i waje al'arli, dukkan nau'in ƙasa, wato hatta sal da haffako. Wato idan ya zama cewa ana yin taimama da yashi da ƙasa, duk abin da yake nau'in ƙasa ne, wannan kasan ƙasa nau'i nau'i ne, to duk nau'in ta za ka yi. Ƙasan taɓo ne, ƙasan filista ne, ƙasan siminti ne, muddin simintin ba an jirkita shi bane da aikin wani adam. Na'am, shi yasa kaje ce wai bi jami'i anwa'i waje al da dukkan nau'in ƙasa, hatta saldi, haffako, da ma'adini, wato ma'adini irin kwaranda ɗin nan inda ake ciro kwaranda ko dinari ko gold, inda ake ciro su, sai zaman to nan za a yi amfani, za a yi taimama da ƙasan wajen. Malam ya tagayyar, muddin bai jikita ba na asali ga asalinta. Kaga in siminti ne aka je aka ciro su, an je an jirkita shi gaban asalinsa, to nan ba za a yi ba. Amma a ma'adinin shi inda ake hako simintin za a taimama da shi. Nan yana yawa lizimu, ya lizimtar ma'adima wanda ya rasa ruwa a ɗalabu ya je neman ruwa, muddin ba ya sankance da ba zai samu bane. Amma in ya sankance ba zai samu ruwan ba, to ya haƙura. Amma in ya san zai samu, to je nema. Ko kuma auya kun koko garu gashi ya zama alama safatin, yana akan tafiya ta shuk, wanda ta shukku za ta tsananta alami su da bisa misalin san ita zai tafiya je neman ruwa, to a halin tafiyan da yake yi zai wahala, to nan ma ya taimama a kyala magana. Aw ya kafa talar nafsi nafsin, ko yana jin tsoron halaka, inda zai je ya ɗebo ruwan nan akwai kura a wajen, ko akwai yan fashi. Idan ya je wajen dajin ɗebo ruwa, ko kura zai kama shi, ko a wurin akwai kada, idan ya je nimowa kada za ta kama shi a cikin ruwan, tana cin mutane, ko a'a a wurin ruwan nan idan ya je akwai mugayen mutane za su kama shi, a to ya taimama ya ƙyale ruwan. Ko dukiyansa, in ya bar dukiyansa ya tafi neman ruwa, za a zo a sace mai kaya, ko kuwa in ya tafi wajen ma labudda za a ƙwace mai dukiyar shi a wajen, to nan ma ya taimama duka. Wayar labuhul musafiru, shi matafiyi ya nemi ruwa cikin 'yan karo kansa, abokan matafiya ka ce jama'a, lalla akwai mai ruwa, lalla akwai mai ruwa a cikin ku, to ka nema. Wayar lubu ya nemi ruwa min rufqati, cikin 'yan karo kansa, ya ce to jama'a akwai mai ruwa. To idan aka ce ba ruwa, wayar lazumu ya lazumta shara'uhu, ya sai ruwan wanda zaka yi alwala. To bi ma la yajibu malihi, amma ruwan ba zai kekasa da dukiyar shi ba. Kana cikin tafiya, idan ka ce zaka sai ruwa, kuɗin motar ka zai yanke. To tunda kuɗin mota zai yanke in ka ce ka sai ruwa, to nan kai taimama ka ƙyale sai ruwan. Wa qubuluhu, ka karɓi ruwan aka baka kyauta, amma kar ka karɓi kuɗin da aka baka aka ce ka sai ruwa. Eh, in aka ba kuɗi aka ce sai ruwa aka karɓa, amma ka karɓi ruwan aka baka, amma ba kuɗin ka sai ruwan ba. Yawa, sai a je gaba. Wa akmalu ko to a ja mishi risala, a ja musu raji risala, a ja musu raji risala. Duk ga ko da ke risalan ba iri ɗaya bane ma kura na baka. Yawa, a ja mishi risala. Shi yana babu menene?
Babu ma yaf'alu bil muhtalali.
Eh, babi to a ja, a ja, a ja.
Babu ma yaf'alu bil
Babi ya zo ma yaf'alu, abinda za a aikata bil muhtalari, da muhtalari. Mutum abinda wanda ake ce mai muhtalari, mutumin da mutuwa ta zo mishi, an ga alamun mutuwa, lalle an tabbatar da wannan mutumin mutuwa zai yi, shine ake ce mai muhtalar. Abinda yasa ake ce mai muhtalar, a lokacin yan uwan shi sun taru, ƴaƴan shi sun taru, an gane ko, likita ya taru akan shi, ga mala'ikun asarai sun taru akan shi, ga shedan sun taru akan shi. To kaga a haɗa kan sai aka ce mai muhtalar, wanda aka taru akan sa. Da kuma wanke mamaci, yadda za a yi wankan, duk wannan babu zai magana. Eh, wa kafanihi, da yi masa da kafani, wata hanidihi, da na ɗaiɗaye shi, yadda za a yi masa tura, a ɗauke shi kuma da yadda za a rufe shi, duk wannan babu zai bayani a ciki. Wa yusabu, an so istiqbalul qiblati, a fuskanci alqibla. Eh, ga mutalari, mutumin da aka mutuwa ta zo mishi, an tabbatar da mutuwa zai, to a juye da shi ya kalli gabas. An gane ko? To yannan ya kalli gabas.
Kuma ana so a mai shi alwala dai mutu a lokacin wa yustahsanu, an so a mishi alwala. An gane ko? Wannan kenan.
Wa igmaluhu.
Wa igmaluhu, a rintse mishi ya kai ga ina aje mishi wa igma aje mai can. Wa igmalihi, a rintse mishi idanu idan ya mutu.
Idza qada. Wa yulqan la ilaha
To lokacin da aka alamu mutuwa, a laƙana mishi la ilaha illallah, harka cewa la, a riƙa ta faɗi, a ta faɗin la ilaha illallah, a ta faɗin la ilaha illallah. Ba cewa za a yi ka ce la ilaha illallah ba. Dan idan aka ce ya ce, a lokacin akwai shaidan kusa da shi yana cewa ka ce annabi ƙarya ne, alƙur'ani ƙarya ne, musulunci ƙarya ne. Shaidan idan mutum mutuwa ta zo mai yakan yi siffa da kaman wani kakanka ko wani babanka wanda ya mutu, sai ya zo maka da siffar shi, sai ya zo ya karanta maka, ya ce to mu mun riga mun mutu mun gani Muhammadu dai da yake ta kiran mutane zuwa musulunci ba haka ba ne. Zai ce to saboda haka ka ce kaka imani shi. To in yana faɗa haka, kai shi kuma wannan wanda zai mutu yana kokowa da shi, yana cewa a'a, yana nuna mishi ƙarya ba zai, yana ƙaryata shi cewa bai da. To ku kuma kuka ce ya ce la ilaha illallah, in aka ce ya ce a'a, sai ku yi zaton kaman ko da ku yake yi, shi kuma yana fama da wani ne can, wani shaidani. An gane ko? To sai yasa ba cewa za a yi cewa la ilaha illallah ba, a ta cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai a samu shi ma kaga Allah ta shi sai ka ji ya faɗa. An gane ko? Shi shaidan haka yake, yana tajalli lokacin da aka haifi yaro, shine za ka ga zo yana ba yaro tsoro, sai ka ga da an haifi yaro, yaro ta kuka, shi ke ba shi tsoro. Haka kuma lokacin da mutum ya mutu, mutuwa ta zo mishi, nan ma shaidan na tajalli, ya riƙa cewa ka ce Qur'ani gaskiya ne, musulunci ƙarya ne, annabi ƙarya ne, ya ta faɗi maka haka. To mutum na kokowa da shi. To ka gani? To shine wai laqanu la ilaha illallah In lokacin mutuwa.
عند الموت. Wa in qudira.
Wa in kudura, idan an samu iko An ya kuna da yana kan kasancewan shi ya zamo shi mai tsarki ne, da abin da dukke jikin shi ya zamo mai tsarki.
ala an yakuna dahiran. Ma alaihi Wa huwa ahsanu.
To yana da kyau haka, yana da kyau in an samu duk komai jikin shi ya zamo mai ɗahi da ɗahi, ma'ana da rigarsa da jikinsa, a ma'ana inda hali a mashi alwala kenan.
Wa yustahabbu.
Wa yustahabbu, an so idan mutum mutuwa ta zo mishi, Allah ya karabu hailun, kada mai haila ta kusance shi, wala junubun, ko mai janaba ba su kusance shi. To lokacin kaga mala'ikun rahama in suna wajen su kuma ba sa tsayawa, in akwai mai janaba ko mai haila za su koma gefe. An gane ko?
Wa arkasa ba'd al-ulama.
Amma shashin malamai sun yi rangwame A yi karatu inda za su yi wurin kansa shi mutum a surati Yasin, a karanta surati Yasin aka ga alamun mutuwa ya zo shi.
fi qira'ati. Wa lam yakun dhalika
Amma haka bai zama wurin Imam Malik amuran al'amari ma'amulan bihi, abun gurantarwa da shi. Shi Imam Malik bai ga karanta Yasin a wurin mamaci wani abu ne da za a ce an ɗauke shi wani da ya zama to wani dalili ko wani abu da ake ganin in aka haka za a samu sauƙin fita rai ko wani abu ko wani rahama. A'a, shi bai ga wannan ba. Yawa.
Wala ba'sa.
Amma wala ba sa, babu laifi bil bukai, idan mutum ya mutu a yi kuka. Bi dumu inda hawaye hina iza wani lokaci a ga hawaye, ba kuka wayyo na bani la lalace gata na ya kare kaza kaza kasiri na ya tonu. A ba so a ji kana faɗin wannan magana. Idan kana faɗin wannan magana da mala'iku da wannan duk sai su ɗau daman suna nan da suna kwashe maganganun, sai su ga ma Allah to ga wani kake faɗi. To kuma tunda ka ga ma Allah gatan ka ya kare, kai baka yadda Allah shine gatan ka ba, to shikenan Allah kuma sai baka da sai kuma ka ci shan wahala. To ka ce gatan ka ya kare, to kai baka yadda Allah shine gatan ka ba, to kuma shikenan sai a baka sai kai ta wahala. Amma ana so kai kuka da hawaye, a ga hawaye yana zuba, sai babu laifi wannan. Wa husnul ta'azi, a kyakkyawan ta'aziya, wa tasabbur, amma ka yi haƙuri ka jure, a jimalu shi yafi kyau liman istada, ga wanda ya sami ikon ya jure din haka. Yawwa, wai na ha an yi hani an surakin gabarin kururuwa wannan ya hacin da ihu. Sai a tsaya nan wajen, alhamdulillah. Yawwa,